قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسير أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Litinin 4 ga watan 2 2019, inda za mu zama na 20 daidai cikin littafin ya ɗalibul i'rab na kasidar nahwu da kuma kasidar hikima ta Abu Ishaq al-Ilbiri. Allah ya amfanar da mu abin da ke cikin su. Babu al-munadi al-munakkar al-maqsur maqsudi maqsuda. Babi wanda zai mana magana akan al-munadi wanda ake kira, wanda ake sama ya'un nida din. Al-munakkar wanda yake ne kira ne ba a san shi ba, al-maqsud amma kuma ana nufin sa. Ba a san shi ba amma kuma ana nufin shi da wannan kira. Siwal munakkar al-maqsud qad tafnaitahu ka qawlika ya rajulun faqad jaa anil kabari. Yace siwa bisa sabanin misalin da ya gaya mana a baya, wa hukumul munadi al-munakkaru an-nasb misluhu. Shi munadi munakkar, munadi wanda aka kira amma kuma na kira zaka yi mai fataha ne. To shi kuma wannan in dai munadi ne munakkari sannan kuma ana nufin shi da abin maqsudi, shi kuma zaka yi mai rufa kamar sauran munadai, kamar sauran misalan da suka zo a baya. Siwal munakkar al-maqsud qad tasnaitahu, ya ce siwa banda munakkari munadi wanda aka kira amma kuma ana nufin sa, wanda aka kira ba a san shi ba amma kuma ana nufin shi da wannan abu. Mutum ne kai kiransa baka san shi ba amma kuma kana nufin shi da wannan kira, to ƙarshen sunan nan nasa zaka mai rufa. Ka kaulika mafadin ka ya rajulun, ya kai wannan mutum, kaga ai baka san shi ba, inda ka san shi kaga mai sunan shi zaka faɗa. To faqad ja'a lil khabari, labari ya zo. Mutum ne baka san shi ba amma kuma shi kake so ka kira, to in zaka kira sunan nashi ƙarshen sunan nashi zaka mai rufa. An gane shine wannan. Sai babul mubtada wal khabar, babi mai magana akan mubtada da khabar. Da mun can mun yi anahu na ɗaya, mubtada ismun marfu'un fi awwal jumla, khabar ismun marfu'un yakunu ma al mubtada jumlatun mufida. Wa yarfa'u ahli an-nahwi isman bil ibtida ka qawlika zaidun alimun aqil suguri. Wa yarfa'u ahli an-nahwi, malaman nahwu suna yi wa isman suna bil ibtida, sunan farko suna yi mai rufa ne, sunan farko suna mai rufa. Ka kaulika kamar faɗin ka zaidun zaidu, kaga zaidun ba sai zaidin ba ko zaidan. Alimun masani ne, shi ma nan khabar ne na. Aqilun mai hankali ne, as-sugudi sai dai kuma shi yaro ne gare. Wa in kana khabarul mubtada isman rafa'tahu tafaham wala tafham min ad-dars wal fikr. Wa in kana ismul mubtada khabran, aw in kana ismul mubtada, wa in kana khabarul mubtada isman, ko idan khabar mubtada ya zamanto suna ne, daman khabar mubtada suna ne shi ma mai rufuwa, yana kasancewa tare da mubtada jimla mai ba da fa'ida. Yace to shi ma zaka yi mai rufuwa ne. Tafaham ka san haka, ka san wannan zancen, wala tafham kada ka shiga cikin wahami akan darasin da muke koya maka, ya ka tsaya kuma kai tunani. Sai ya zo rufe littafin wajaddid wajud du'a'il khair libni Muhammadin kama judda bi ta'alim kanna wa fi shi'ri. Wajid bi du'a'il khair, ya ce ka rinka yin addu'a ta alkhairi libni Muhammad, ga dan Muhammadu shine ne wannan littafi. Kama jadda fi ta'alimukan nahwu fi shi'ri, kamar yadda shi ma ya dage wajen koyar da kai nahwu A waƙe. Walan yantiqal mar'u safihu liyabtagi wa fi ghairi ridwanil ilahi ma'al gufri, ma'al gufri ko. Walan yantiqul mar'u safihu, mutum wawa, lan yantiqu ba zai taba magana ba, liyabtagi dan ya nemi, ghairi ridwanil ilahi yardar wani Ubangiji. Bayan da za a yi ma'al gufri tare da gafar Ubangiji, bayan da za a yi mutum wawa kaji yayi magana mai kyau har ta dace da zancen da neman gafara wajen Ubangiji. Wawa ko da yaushe aikin sa magana ta banza, bayan da za a yi ma ya gane ma yayi laifin ballantana ya nemi gafarar Ubangiji. An gane? To shine sai shi ya ce sa'altuka ya Wahabu habli naf'aha wa khutta biha al-awzar rabbi an zahari. Sa'altuka, na roke ka ya Ubangiji, ya Wahabu, ya mai ba da baiwa, habli ya nafu'a, ka bani baiwa ko ka bani kyauta, ka gane, na aiki da wannan darussa da muka koya. Wa habba bihal awzara, Ubangiji ina roƙonka ka yafe min kusakuraina, rabbi an zahar. Ijabika minhu rabbana wa ajabuna akhi fika bil ghufrani minhu ma ashkur. Ijabuka minhu rabbana, amsa wakka muke buƙata ya Ubangijin, wa ajabuna, Ubangiji ka amsa mana wannan addu'a da muka. Akhi fika bil ghufrani, dan uwana ina roƙonka ka nema mana gafara ko mu nemi gafara da ni da kai gabaki ɗaya, ma ashkuri da neman godiya a wajen Ubangiji. Yace tammat qasidatul lati sammaha al-musannif, an gama wannan qasida da me ita ya kira ta da aya dalibul i'rab, da cikin godiya ga Ubangiji da salati da salami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa. Allah ya ba mu dacewa. Anan muka kawo ƙarshen shi ma wannan littafi. To na'am. To ai shi ne ya ce gashi wayar fa alin nawi ismun bi shi mubtada da khabari suna ne ɗaya. Mubtada din na farko aka ce suna ne mai rufa, an gane? Khabar din shi ma aka ce suna ne mai rufa, yana kasancewa tare da mubtada jumla mai ba da fa'ida. Gashi ne ya baka misali, zaidun, zaidu menene? Suna ne, ga rufa nan. Alimun menene? Suna ne mai rufa. To in kace zaidun alimun, mubtada da khabari ke. Ka gane? Ka fuskanta? To wannan shine sai kasidar alwiri ko za mu tashi baiti na da shida. Na'am. Wa anta al'ana lam ta'rif bi aibin wala dannasta thawbaka muz nasha'ata. Sai ba na kire. Wa anta al'ana, kai a yanzu, lam ta'rif bi aibin, baka san laifin da kake yi ba ma, ballantana ma ka nemi gafarar Ubangiji. Wala dannasta thawbaka muz nasha'ata, sannan kuma baka tsarkake tufarka ba, ana ji, muzna sha'ata, tunda ka fara ƙuruciyarka. Abin da yake nufi, baka tsarkake zuciyarka ba. Zuciyarka ita ce babbar tufarka ko? Wannan shi ne. Wala fa baqta fi maidani zuri, sannan kuma baka yi rige-rige ba fi maidani zuwa kogi na zuri wanda yake na wanda zai tara maka abubuwa na alkhairi. Wala awba'ta fihi wala hababta, ko kuma afwan zurin a nan, wala sabaqta fi maidan zuri, baka yi rige-rige ba wajen barin dukkan wani abu wanda zai kai ka zuwa abin da zai sa ka rinka ƙarya haka kishe da zir, an gane? Wala awba'ta, sannan kuma baka zargi wannan abun ba. Wala khababta, sannan kuma baka nesa zuwa gare shi. Da abin da ka san zai kai ka rinka ƙarya haɗi zuwa zuwa, to abin da ake so ka yi rige-rige wajen barin. Fa in lam tan'a anhu, Na shibta fi idan baka daina wannan abun ba, to na shibta fi sai ka rayu a cikin sa na ƙarya da wane ne da wane ne. Wa mallaka bil khulafi za na shibta, to wane ne kuma ya za a yi kuma ka koma mutumin kirki bayan ka rayu akan abin da yake kuma na banza? An ce tsalle ɗaya ke a shiga rijiya ko, amma kuma sai tsalle miliyan kuma ba fito ba. To shi ne wannan baitin abin da yake nufi kenan. Yudannu ma tabakhara minka hatta, ana ji, yudannu ma tabakhara minka hatta ka annaka qabla zalika ma dahurta. Yudannu abin da ake so mutum ya rinka zargin ma tabakhara minka hatta abin da ka tabbatar ka bai. Yanzu misali kana yin laifi kaza, to abin da kake so koda ka bai ka rinka zargin kanka, shin ko Ubangiji ko ya karɓi wannan tuban naka? To ka hatta ka annaka qabla zalika ma dai haka rinka ganin bayan fa ka bar wannan laifin kai fa ba ka tsarkaka ba akan barin wannan abu. Shine zaka ci gaba da tuban, neman tuban Ubangiji. Amma in ba ko in ka bari a ai Ubangiji ya karɓa wane ne wane ne, to sai ka koma wannan abu. Na'am. To in kuma misali ka ƙara kuma ai akwai na farko shuruɗin tawbati annadamu alama fata. Ka gane menene Allah ya uda ila zambiya ba. To ka zo kawai ka san yau zo da sunan ka zo ka yi laifi kawai ka ce astaghfirullah. Ka gane ba kawai ba ka ce astaghfirullah. Ka gane baka kudirce ba za ka koma mai ba. Za ka iya koma mai an jima ma kai ka ce astaghfirullah. Wannan shine ake cewa tuban mazuru, Ubangiji baya karɓe shi. To watan nasuha shine kai ka tsaya irin wannan magana da shi a malami, ka rinka tunanin shin ma abin nan naka ma karɓuwar mata kai kana tabbas yanzu sallar da kake ana karɓa. Na'am.
Mutane da ake cewa in ga mutum a duniya ya ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ya yi suna.
Eh.
In dai ka furta wannan Allah bai taɓa dawwamar da kai a wuta ba.
Eh.
Shi ne suke dawwama suna laifi.
To kana ji? Magana ta gaskiya. Akwai shi wannan hadisi na tunani na Buhari na Muslim. Amma akwai karatuttuka da suke ƙasarsa. Ana ji? Akwai hadisin haudi. Tabki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a zo da mutane a tabki. Na san su sun sani. Ka gane? Sai mala'ika ya zo na kore su. Kana ji? Sai in ce a'a nan fa mutane nan tare muka rayu, kamar a misali yana nuna makusan ko kuma ko sun yi zamani ɗaya tare da su ko dai. Sai mala'ika sai yake cewa kad baddalu ba'daka, sun canza ne bayan ka. To sai ina sanar annabin ne yake cewa fasukan fasukan, to a nesa da su, a nesa da su, a nesa da su. Ka gani makomarsu za ta kasance ne wuta. To ina na wancan zamanin, ina kuma na wannan zamanin, haɗa da wancan hadisin da wannan shi ma haɗa shi ka gani. Ai ita kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai karatu ne a kasanta. Dole sai ka tsaya kai aiki da wannan abun kalban wa kaliban, sannan wannan abun zai tabbata. Amma ya zaman to ba ba, an gane? Ai akwai aya ta Ubangiji, Ubangiji na cewa cikin suratul Baqara, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Halin mutane ko munafikai idan suka haɗu da wanda suka imani sai ce ai mu mun imani. Wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idan kuma su kuma wajen kafirai su ce muna tare da ku da muna yau in izgili. Abin da yasa na ɗauko ta yanzu, ɗauko halin da muke ciki. In mutum ya zo ya haɗu da mutane inda suna kaza suna kaza sai ce ina tare da su, amma kuma in ya kuma zai daina shi wancan abu. Kaga an ya nuna a wancan abin ina yi ne dan wasu. Kaga shine qalu amanna idza khala, ba kuma ya tare da su. Ka gane qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. To da haka magana ta gaskiya mujarradin faɗin babbar kalma ce, amma da akwai karatu wannan kasan Allah da wata ranzami. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To shi wannan waye ce?
Malamin.
To ni wallahi ni ban taba ji ba, ni kuma ban taba karanta ba. Ko ba zan hukunci da abin da ban taba ji ba kuma ban taba karanta ba. Ni ban sani ba, amma ni ma zan yi bincike. Ka gane? Ni ban sani ba. Ko ai lanan muka yi la'adari na suka yi lawan ban sani ba rabin ilimi. Yawwa. Sai malam ya ce wasirta asiru zambika ko fi wasaqin wa kayfa lakal bika ko qad asirta. Wasirta ka kasance asiru zambika fi wasaqin. An je lokacin da za a anshi, an kama ka, ka gane, an lokaci lokacin da za a anshi alƙawarin da kai, to sai kuma zanto alƙawarin na ka cika yi da zanubai. Wa kaifa lakal bikaku, ina kake da mafaka? Wa qad asirta, bayan gashi an riƙe alƙawarin naka. Yanzu misali duk abin da za mu ne ba daidai ba, duk mutum yayi ya gama. Lokacin da aka je Ubangiji ya danke ga imma ila narin wa imma janna, Allah ya saka mu cikin aljanna da ramas. To ina kuma buya, ina kuma zaka je ka buya? Da mun ce baiti 10 za mu ko gobe shine za mu muka ci za mu hulasar wannan sai mu karasa. Ko to shi ma goben tsora 10 yanda za mu zama tuko mun gama karatu sai mu fara shirin ba da certificate ɗin nan. Fa khaf abna'a jinsika wakhsh minhum kama takshad darajima wasabanta. Fa khaf, ka tausasawa abna'u jinsika, mutanen da kake tare da su, shine abna'ul jins. Kamar misali yanzu ɗan unguwarku ko ɗan gidanku ko wane, shine abna'ul jins. Wakshi minhum, sannan ka tsoratan musu, kama tashadda, ka tsoratan musu abin da yake na al'amarin lahira. Kamar yadda Ubangiji yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗa wannan hadisi, kullukum ra'in, hadisi dukkaninku kiwo aka ba ku, sannan kuma sai an tambaye ku akan kiwon da aka ba ku. Wa alaikum assalam. Sannan kuma akwai aya ta wa alaikum assalam, aya ta Ubangiji da shura sallallahu, akwai aya da Ubangiji yake cewa wa anfusakum wa alaikum nara, ku tsorotar wa kanku wuta da ku da iyalanku. To shine wannan, kamata shadda ragima, ka tsoratar wa mutane har wannan wuta, kamata shadda ragima, kayan da mutane suke tsoron abdaragim, su ne zakuna, wasabanta da kuma kuraye. Wa khaliduhum wa zayiluhum khazaran wa kun kasamiriya idza lamista. Wa khaliduhum, kai tarayya da mutane, wa zayiluhum, idan kai tarayya da su, wa zayiluhum, sannan kuma kai nesa da su, hizaran nesa nesa, lokacin da suke cikin ɗara Ubangiji ke tarayya da su, lokacin kuma da suka kaucewa hanyar Ubangiji ka rabu da su. Wa kun kasamiriya, ka zamanto kamar Samiri lokacin Annabi Musa ku, idza lamista, yayin da azaba ta damƙi mutane. Shine abin da na ga sun kawa kan Samiri, suka ce kana Samiri aziman fi bani Isra'ila, yana daga cikin manyan bani Isra'ila. Kila huwa minhu, wasu sun ce daga cikin bani Isra'ila, wa kila da kalafi, wasu kuma suka ce a ya shiga cikin bani Isra'ila. Dawo mu ila balala, ya kira su ne zuwa bata, ko wa ibadatul ajar, da kuma bautar dan maraki, wannan wanda bayan Annabi Musa ya tafiya ne ko munajati ga Ubangiji, shi kuma ya zo ya abin da ya wannan daga shi nan malaman hadisi, malaman tafsiri suna ta kawowa, aka zo cikin suratul Ba, kuma ayoyin suna na cikin suratul Ba, ina cikin aya ta 98 na magana aka. Sai Ubangiji Albiri ya ce ku wa in jahalu alayka faqul salamun, idan mutane sun jahilci lamarinka ka kuma ka tabbata akan gaskiya kake, to kace a salamun salam, la'allaka sawfa taslimu in fa'alta. To in ka aikata hakan ka rabu da su ka ci gaba da harkar gabanka, la'allaka wala Allah kai sawfa taslimu, zaka kuɓuta in fa'alta in ka aikata. Kamar faɗin Ubangiji a cikin suratul Furqan, wa ibadur Rahman allazina yamshuna 'alal ardi hawla wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayi nagari wa'inda suke bin Ubangiji a ban ƙasa Idan jahilai suka shiga lamarin su suna ƙoƙarin yi musu kutse, su ce a'a, lakum din, kowa ya ji har ga gaban sa. Suratul Furqan, wannan ayatu na cikin Suratul Furqan. Sai baiti na kusa da na ƙarshe ku, wa mallaka bis salamati fi zamani, wa ya gaya maka zaka samu zama lafiya a cikin wani zamani? Tunalul isma, zaka samu kukuta ne illa in usinta, idan ka tsara kanka, idan ka tsarkake kanka, a misali ka tsara kanka, ka tsaya wajen bautar Ubangiji, to zaka samu kariya daga wajen Ubangiji ke. Sai na ƙarshe, wala talbis bi hayyin fihi dammi, kada wala talbis, kada ka zauna bi hayyin a wata unguwa, fihi dainin, wacce akwai duhu a cikin sa, a cikin ta. Na farko kamar duhun jahilci ko kuma duhun zalunci, haka haka duk wanda ka san abu wanda za a iya siffanta ya duhu, to kada ka zauna a wannan yanki, in ji Malam Albi. Ya mutul kalba, saboda in ka zauna a wannan yankin zuciyar mutum za ta mutu. Illa in kubilta, sai dai in Allah ya sa ka ƙoƙarin gangara wani yankin ka samu abin da zai raya zuciyarka. Shine wannan. Allah ya kai mu gobe sai mu kulasar abin da muka karanta. Na'am. Hizaran shine nesa nesa, hizara hizara, nesa nesa, ko ke gaba na gudu. Sallallahu alaihi ko ke faɗan wannan hizara hizaran nan muna liga hizara hizara walan Daniel ne fare ko hizara hizara. Allah ya ba mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad صلاة عبد قل سكينة ورسول الله وسيلته وأنت لا يا إلهي ولكل كريم عظيم. ففرج عنا ما نالي فيه، ففرج عنا ما نالي فيه، ففرج عنا ما نالي فيه. ربي قد هوائجنا وهوائج من أوصانا بهوائجه، ربي قد هوائجنا وهوائج من أوصانا بهوائجه، ربي قد هوائجنا وهوائج من أوصانا بهوائجه. Cikin ɗan makaranta malam Mujtaba Alki ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا بسير أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله.